Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yanzu kuma za a kalli tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisin shi da ke Sayarot Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Alaramma Malam Mukaffam yake ja masa baki, kuma za a ci gaba da samun wannan tafsiri da sauran karatuttukan Young Sheikh ta hanyar Facebook a shafin Garkuwan Makarantar Zazzau. Tafsiri ne da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da Center for Islamic Enlightenment na Islamic University of Nigeria suka yi haɗin gwiwa wurin ɗaukan nauyin kawo muku. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan lokaci mai albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka don ci gaba da gudanar da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma na watan Ramadan. Wanda idan muku manta ba, a jiya mun ji bayani akan ayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya alƙawari da su banu Isra'ila. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Idza akhadna mithaqa bani Isra'il la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana." Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yayin da muka ɗau alƙawarin banu Isra'ila, Allah ce la ta'buduna illa Allah. Na farko, kar su bauta ma wani sai dai Allah. Allah kawai za su bauta ma. Allah ya wani alƙawari da su. Da kuma da ajiya muka ji bayani akan haka da alƙawarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da su wannan banu Isra'ila. Na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa kar su bauta ma wani bayan shi, sai Allah ya ce kuma wa bil walidaini ihsana. Su kuma iyaye a kyautata masu, ka kyautata ma iyayenka. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗan tauhidi, ka bi Allah, ka bi manzon Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ce iyaye a kyautata musu. To saboda haka biyayyen iyaye abu ne mai muhimmanci. Duk wanda ya bi iyayensa, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi arziki, zai ba shi arziki. Lafiya ne, dukiya ne, menene Allah zai ba shi, saboda ya bi iyayen shi. To saboda haka ba a yi wanda ya bi iyayen shi sau da ƙafa ba, duk abin da iyaye suka ce ya yi, ya yi, kuma a ce bai samu arziki ba, ba wannan mutumin. In dai ka bi iyayenka sau da ƙafa, duk abin da suka ce ka yi kana yi, in sun ce kar ka yi ba ka yi, kama lura da abubuwan da suke so, ba ma sai sun wahala da bakinsu ba, ba ma sai sun ce ka aikata ba, kai ka san abubuwan da ya kamata ka aikata, ka san abubuwan da bai kamata ka aikata ba. Saboda haka har ka bari suka maka addu'an kirki saboda kana kyautata musu, kaga ka rabauta. Duk kuma addu'an da suka yi, Allah fa sai ya faya ansa. An ka bari suka maka addu'an banza, to kai ka zama kanka, baka dinga aikin da ya dace ba. In kuma ka dinga yin aikin da ya dace har suna jin daɗi, to kaga wannan shi kenan, sai su maka addu'an da ya dace kai kuma Allah zai anshe ta. Idan mun lura za mu ga cewa Suratul Baqara, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. Ai Allah subhanahu wa ta'ala a nan ya nuna biyayya na iyaye ne, domin cewa a banu Isra'ila akwai wani yaro wanda wannan yaron ya kasance yana matukan biyayya ga iyayen shi, yana kasa daren shi kashi uku ga in ya bauta ma Allah, in ya gama bautan Allah da zai yi sai ya dan kwanta, sai ma iyayen shi hidima duk a wannan tsohon daren. In kuma ya dan samu kuɗi yana yin sadaka, kuma yana siyo ma kanshi abu, sauran kuɗin kuma ya ba ya ma iyayen shi hidima abin da suke so ya musu. Saboda haka to wannan kyautatawan da yake ma iyayen shi sai suna jin daɗi, suna jin daɗi. Da mahaifin shi zai rasu, kuma bai mahaifin shi shi da zai rasu sai bai mai mishi komai ba, ba abin da ya ban mishi, tun da ba su da dukiya, ba arziki, ba su da dukiya. Sai mahaifin nashi abin da ya ban mishi shine wata saniya ce kawai ya ban mishi, kuma wannan saniyan jikinta ita duka ja ne. To sai ya ce wa mahaifiyar ya ma ɗan addu'a, da mahaifin ya ma ɗan addu'a sai ya ce wa mahaifiyar, in na rasu, in yaron nan ya girma a bashi wannan saniyan. Hakan kuma ya rasu. To ana cikin haka mahaifin bayan ya rasu, yaron yana ji da mahaifiyar shi, yana ji da ita har yaron nan ya girma. Sai mama mahaifiyar shi ta ce to yanzu yadda za a yi shine ka je daji kaza a wurin alƙarya kaza, ka je ka ce ma a wurin nan ka kira saniya, ga sunan saniyan, ka ce mata don alfarman kakana Annabi Ibrahim da Annabi Ishaqa na ce maka za ta zo. Yadda mahaifin ya ce mata kenan ta ce, ko ita ma sai ta ce haka. Ta je ko yaron nan tunda ta ce mishi haka sai ya je wannan dajin gurin wannan alƙarya, sai ya ce ya ke saniya, ya kira sunanta, ya ce don albarkan Annabi Ibrahim kakana da Annabi Ishaqa ki zo. Saniyan nan ko daga inda take ta sato tuƙi tuƙi ta zo gurin shi, ta ma zo ya hauta, sai ya ce a'a, shi mahaifiyar shi ba ta ce ya hau ba. Kaga da a ce ɗan san duniya ne ta zo ya hau, zai hau ne kawai ya hau abinsa ta kai shi. To amma shi ya gamsu saboda biyayyen iyaye sai ce a'a, ba zai ba ruwan shi, shi saboda mahaifiyar shi bata ce mishi ba, saboda haka ba zai hauta ba. Ya riƙo ta ya kai ta gurin mahaifiyar shi, ta ce to ga saniyan. Mahaifiyar shi ta ce to ka ga wannan saniyan, ka je ka siyar da ita a dinari 3. Kari sai ya ce to. Yaron nan lokacin zuwan kasuwa ya yi, ya je kasuwa da wannan saniyan, sai kawai da ya je bai gamu da kowa ba, sai gamu da wani mutum. Sai wannan mutum ya ce mai, a ya kai yaro, nawa za ka siyan min da wannan saniyan? Sai yaron nan ya ce shi dai zai siyar da ita ne a dinari 3 a yadda mahaifiyar shi ta ce ya siyar. Sai wannan mutum ya ce mishi shi kuma zai ba shi dinari 6. To kaga ya ƙara mishi kuɗi kenan. Sai yaron ya ce shi kuma bai yadda ba, shi dai sai dinari 3 nan. Da a ce irin na yanzu ne wa'anda ba sa bin iyaye, ana ce mai shi da ce kai ka kai kawo kawo shida fa an ƙara min da yawa, kawo kawai. A'a, amma shi yaron na an ma ƙara mishi har shida, a maimakon uku aka ce shida. Yaron na ya ce a'a, shi bai yadda ba, shi dai sai wanda mahaifiyar ta ce dinari 3 dai. Ya ce a'a, ana baka shida kana maganan ka. Ya ce shi dai sai dan fa ba zai sha ba. Yaron ne ya koma abinsa, ya ce mahaifiyar shi gashi gashi ga abin da ya faru. Ya je ya haɗu da wani mutum a hanya, ya ce mishi dinari 3, shi kuma yana ce mishi wai ai shi dinari 6. Sai na ce ban yadda ba, sai na zo gurin ki. Sai ce to me yasa kai baka siyar ba? Ya ce ai na ga kyau ki ce in siyar a hakan ba ne. Sai ya ce kuma gaskiyan ka ne, to yanzu ka koma ka ce za ka siyar a dinari yanzu to 6. Ya ce to. Ranar zuwa kasuwa kawai sai yaron ne ya ƙara komawa, bai dai ƙara haɗuwa da kowa ba, sai dai wannan mutumin da ya ƙara da ya haɗu da shi ranar farko, sai ya haɗu da wannan mutumin. Sai ta a to yanzu kuma Dinari nawa yanzu za ka sayar min da shi? Sai yaron nan ya ce shi dai yanzu a yadda mahaifiyar shi ta ce maganan gaskiya a dinari 6 yanzu ta ce zai siyar. Sai shi kuma sai wannan mutumin ya ce a'a, to shi yanzu ya ƙara mishi shi dinari 12 ya ba shi. To kaga nan yaron nan da zai iya zama ba irin shi mai bin iyayen shi ya ninka mishi ma shidan 12, amma yaron nan ya ce a shi ai bai yadda ba, sai yadda mahaifiyar shi ta ce mishi kawai shidan nan shi da kawai. To kaga da a ce wa'anda ba bin iyaye ne ba ganin girman iyayen shi, an ce mishi 12 ya fi ma shida, ba ga 12 zai ga ka a ba da 12 tun lafiya ya ji kawai a siya a haka. Amma shi yaron ya ce a'a, gaskiya shi bai dawa, mahaifiyar shi fa ba ka gaskiya ta ce mishi ba, shi da ta ce mishi yake yadda. Ya koma ya ce mata to ga abin da ya faru. Sai ta ce kai, sai ko me yasa baka sayar ba 12 fa? Ya ce, sai ya ce ai na ga biki ce min ishtar a 12 ba ne. Sai ta ce a to ai kuma hakan ne. To yanzu dai wannan mutumin tun daga nan haka ba mutum ba ne, an ji an ce kaza ya ce kaza, an ce kaza ya ce kaza, to wannan da dai ba mutum ba ne. Yanzu ne first je ka gurin shi ka nema shawarar shi, shin mu yanka ko dai yanzu kawai kan mu yanka, shawara za ka je ka nema a gurinsa. A ce to ya je gurin mahaifiyar, ya je lokacin zuwa kasuwa, duk in ya je ƙara haɗuwa da dai mutumin nan da ya saba ganin shi. Sai mutumin nan ya ce mishi to dai yanzu ba siyar da sanuwa na zo ba, na zo tambayan shawara. Ya ce to wata shawara? Ya ce na zo in tambaya shin wai mu yanka, mahaifiyata ta ce mu tambaye ka shawara, shin yanka saniyan nan ko kan mu yanka? Sai ya ce to alhamdulillah, tun da dai yanzu shawara ka nema, to zan ni ko zan ba ku shawara, kada ku sayar da wannan saniyan, kar ku sayar da ita. In ji shi wannan mutum ya ce kar ku sayar da ita har sai za a wata lokacin da mutane banu Isra'ila can 'yan birni 'yan cikin garin tsantsa, to masu dukiyan za su zo siyan wannan saniya naku, kuma ba za su same ta ba sai a gurinku. Ya ce ba za su taɓa samun ta ba sai sun zo gurinku. A haka na ya ce to ashe kai wannan mutumin ba mutum ba ne, mala'ika ne ya zo mishi, yana so ya gwada yaron daga shafukan ɗin shi, yana da wai cewa yana biyayya ne ga iyaye akan wani abun ko kuma dai ko a ina kai bin iyayen shi ke yi. Sai mala'ikan ne ya gane cewa yaron nan ko ba ɗan duniya ba ne, da a ce sauran yara waɗanda yana jin kai shida fa har 12 fa, kuma ya ce yanzu ba zai yadda ba, kawai daga cewa zai yadda. To amma shi ya gane cewa har a kuɗi ma yaron ya ƙi yadda, a kuɗi ya ƙi yadda, ya ce shi dai ko a kuɗin ne sai mahaifiyar shi ya ji mai ta ce. Ya gane cewa yaron fa yana da wuyan. Sannan sai ce to kar ku siyar, gashi wasu mutane daga cikin banu Isra'ila za su zo gurinku, za a ce siyan kasa za a kashe musu, to in sun zo wurinku kar ku siyan muku da shi, kar ku siyar da shi har sai kun sun cire muku fata saniya. Musan dai saniya, to duk fatan nan nata haka fatan nan za a ciro muku shi, za in an yanka ta a ciro muku wannan fatan, a feɗe muku shi, a yanka shi. In an feɗe fatan, ga fatan nan a ɗiɗɗinke gefen, cika muku shi da kuɗi, ɗinke ƙasan kakan buhu kenan, tunda su can lokacin ba su da buhu, to za a cika shi da kuɗi. Abin da za a muku kenan. Suka ce to yaron nan ko je gida a faɗa mahaifiyar shi ga shi mutum nan ga abin da ya ce. Ana cikin haka ko suka mai da ita dajin nan da take. Ana cikin haka, ana cikin haka, kawai sai wata rana a cikin banu Isra'ila ko sai ana wayewan gari wata rana suka an kashe musu wasu nasu. Kaya kaya, me faru? Wai an kashe wani. Ana ganin shi ga dukiya ga mulki, wai yanzu shi ne aka kashe. Kai mutane suka fara mamaki, wannan ne aka kashe? Banu Isra'ila hankali ya tashi, ai wallahi ba za su yadda ba, yanzu wani za a kashe a ƙale, ai ba za su yadda ba. Aka tashi Ce ko sai a yi yanda za a yi dai a bayyana wanda ya wannan kisa. Suka yi, suka yi, suka ce kai, hanya dai mafi sauƙi, je gurin Annabi Musa kawai. Dama shine annabin mu ko, mu je gurin shi mu tambaye shi ya bayyana mana, tun da ya ce ai shi Allah yana sanar da shi, mu je gurin shi. Suna zuwa gurin Annabi Musa suka tambaye su, suka ce to ya kai annabi, ka faɗa mana wai shin waye wannan kisan ne? Sai ya tambayi Allah, ya roƙi Allah ya ce ya Ubangiji gashi gashi. Sai ya tura musu inna Allah ya amukum an tasbahu baqara. Bayan ya tambayi Allah shin ga mutanen shi ne sun zo kaza, to shin yanzu ya za a yi? Sai Allah ya ce to su yanka saniya. To da suka je Annabi Musa ya faɗa musu, ƙalu a tattake zina ku zuwa kafati annabin su fa suke cewa haka, ka gane cewa su ma wani sama sama haka suke. Annabin su fa sun je neman bayani ne su samu abin da ake yi, wai kuma sun je suna ce mishi wai a tattake zina ku zuwa kafati ba kana wani izgilanci ne annabin naku, suna buɗaki suna faɗa mishi haka. Dan Musa ya ce a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ina neman tsari daga Allah, Allah ya tsare ni in zamo daga cikin jahilai marasa fahimta maganar Allah. Kuma ba Allah ya ce wa in ce muku Allah ya ce wannan ɗan hauka ne, ina neman tsari ne dai, a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Annabi nasu suke ce haka. Sai Annabi Musa da suka gane ya yi zafi da suka ce to canji qala du'ilna rabbaka yubayyin lana ma hi, ka roƙan mana Ubangijinka yubayyin lana ma hi, ya bayyana mana wai shin wannan saniyan tsohuwa ce ko budurwa ce ko dai wata iri ce, ka faɗa mana. Annabi Musa ko Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce mishi to innaha baqaratun la faridun wala bikrun awana baina zalik. Ta ko ana in ba su wahala. Suka ce ka roƙan mana Ubangiji cewa wai shin saniyan nan ita tsohuwa ce ko budurwa ce ko wata iri ce dai. Sai suka ce Annabi Musa ya roƙa Allah, ya tambayi Allah, Allah ya ce to irin saniyan da za su yanka ita ba tsohuwa ba, ita ba budurwa ba, ita ƴar tsaka-tsaki ne, a wani bai na zalim, ƴar tsaka-tsaki ne a cikin wa'annan abubuwan. Saboda ka fafalu ma ta umarun, ku aikata abin da aka umarce ku. Ai wani Isra'ila ba su dandaga ba, su ƙara dawowa. Wai ƙala da na rabbaka ya bayyin lana ma launaha. Suka dawo suka ce to yanzu ka roƙan mana Ubangiji ya bayyana mana ita wannan saniyan wai wata iri ce, baka za mu yanka ko fara ko buran ko wani iri dai a faɗa mana. A bayan an ce fa fa'alu ma tu'maruna, sai roƙa Allah, roƙa Allah. Bayan Allah faɗa mishi ya ce to, ya ce qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra faqi'un launaha tusirrun nazirin. Ya ce to kun dai tambaya ko? Suka ce eh ga tambayan. Sai ce to Allah ya ce ku yanka saniya, wanda saniyan nan da za ku yanka ita za ta zamo cewa bayan da ba fara ba ce, ba baka ba ce, ba buran ba ne, ita kawai wannan saniya ja ce, kuma jan nata tsantsan tsaroron ja, jan kuma wanda in an gani mutum zai gan shi daɗin gani, za ka dinga jin daɗin gani. To irin wannan saniyan za ku yanka. Suka ce kai kai kai, to kawai tun ana an ba su wahala. Jan saniya fa, kuma ita ba tsohuwa, ita ba budurwa, yar tsaka tsaki. Duk da haka ba su dandaga ba. Ah, suka ƙara dawa suka ce to ya ƙawo kan musu Ubangiji ma hiya inna la waqat tashaba alaina wa inna insha Allahu lamutun. Suka ce yanzu ka ƙaro kan mana Ubangiji akan wannan saniya mai aiki ce kuma ga aiki ce, suna mana kamanceceniya ba ma ganewa mai aiki ko mara aiki. Suka ce insha Allahu daga yanzu za mu ƙara tambaya. To sai Annabi Musa ko Ubangiji Allah ya ce to irin saniyan da za su yanka mara aiki ce, la zalilu tasirul ardu wala tusqil harsa musallamatan la shay'a fiha. Saniya ne wanda ita ba wani aibi a tattare da ita, ba ta aiki, ba ta zuwa da ebo ruwa, ba ta sha da suka.
Mazan su 'yan da gugansu da gugunansu gantaɓa-gantaɓa ne manya ga nauyi, tun ma ba a sa musu ruwa ba, nauyin su kawai. To ina ga amma cika su da ruwa, jayo su kawai a rijiyarsu. To sai gasa cewa in za su yi shayar da shukoki, gugan nan nasu ba da shi suke shayarwa, amma ba su da ƙarfin da za su iya har su jayo ta, ke su dinga sa saniya. Kuma ba fa saniya haka ba, a'a, igiyan gugan za ta samu su ƙulla a ƙafanta. In sun ƙulla a ƙafanta sai su jefa gugan. In sun jefa gugan ta nutsa, ta nutsa, ta nutsa, ta nutsa, ta cika tam gugan, sai su samu shaniyan su dinga kora ta. In sun kora saniya, mai za ta yi? Za ta tsani kawai tana jin ana dukanta, gudu za ta fara, tana ja da ƙyar, tana tafiya, tana tafiya. In tana tafiya tana jawo shi ne, kafanta an kulle shi dama. Tana tafiya tana jawowa, tana tafiya tana jawo shi, yana kaiwa bakin dama ga icen kawai sai su cire icen da suka sa a gurin, sai ta ja, tana za kuma sai ya fito. Yana fitowa sai ya tsaya cik a tsaye, sai su samu abin iba, suna iba suna watsa, suna iba suna watsa. Kaga ba, to kaga ba irin wannan saniyan ba mai wahala ba, har wannan tana aiki. Amma wannan ita kawai daga cin abinci sai abinci, ta san abinci kawai ta iya, ba ta wani abin. To irin ta ake musu magana. Suka fara suka ɓantama, su je can, su je can, su je can, nema suke yi, nema suke yi, nema suke yi, nema suke yi, a je can, a je can gidan, a je can gidan. Su ce akwai saniya fara ja, a ce babu ja. Su je can su ce akwai ja, a ce akwai ja. Yau wasu ce wata iri, a ce musu ayi tsohuwa ce kai, kuma su ga suna tsaye tsaka-tsaki ce. Su je can a ce musu ja ce kuma yar tsaka-tsaki ne, amma ita akwai ɗan fari a jikinta. Wannan kuma an ce tas jan ne tsalla. Kaga suka wahala, su je can, su je can. Kawai sai aka ikon Allah, suna zuwa can ƙauyakun baya bayan can, sai kawai suka faɗa suka ce, don Allah wai akwai inda akwai saniya? Aka ce musu eh. Aka nuna musu gidan waɗannan yaran, aka ce suna da wata saniya. Suka ce to sun gode. Suna zuwa kuma suka je suka sallama. Mahaifiyar yaron ta fito, shi da yaron. Suna fitowa kuma sai suka tambaya, sai suka ce wai shin akwai saniya? Sai suka ce eh akwai saniya. Sai kawai suna ce musu haka, sai wani tunani ya zo musu, sai suka tuna a maganar da wannan mutumin ya faɗa musu, wannan mala'ikan kenan ya ce ga irin saniya. A suka gane eh su ɗin ne ko. Suna zuwa suka faɗa musu yanayinta irin ja jawur, suka ce eh. Suka ce wanda ba ta fa aiki? Suka ce ai ita ba ta aiki. Suka ce ba ta ba wani aibi? Suka ce eh ba wannan eh. Suka ce to suna da shi ai. Sannan nan ko suka kira ta, suka faɗa mata suna da suka ce dan Annabi Ibrahim, Annabi Isaka. Sai ga saniyar nan ta cika gurin nan. Sai suka ce to nawa za a siyo? Suka ga ita ce ɗin nan sak. Suka ce to nawa? Suka ce mu dai in za ku iya fatanta za ku cire mana tas, ku ɗiɗɗike mana ƙasan da gefen nan ɗin, cika mana shi da kuɗi. Kakan buhu kenan za a mana tamtam da shi a cika. Ce abin da za a yi muku kenan. Suka ce eh. Suka ga cewa kai kai kai, wai shin su yi ko kasi sai da kuɗin dinare za a cika musu shi tamfa. Ga abin ya yi tsanani. Suka ce to tun da dai abin ana buƙata zai a yi. Wannan ya kawo dinari 3, wannan 10, wani 20, wani 30 ma wani 1000 ne, sai dai ya cika tam za a kare. Haka haka har suka samu suka cika tam. Sai suka wasu saniya, suka ce to ta kuma suna zuwa da ita, ba abin da aka ba ci aka yi ba, ba komai ba, mandin da aka ciwo ma wasu suka ma ce halci. Kaga akan wannan abu ana dukan komataccen da shi, suka sha tashi, an yanka shi, cige mishi kai aka an yanka shi, amma ko ana dukan shi ga nan mataccen sambal ya miƙe rai lahiya ya tashi abunsa. Aka ce wa ya kashe ka? Shi ni wanda suka kashe ni wane da wane da wane suka kashe wane da wane.
Su suka kashe. Ko sai mutanen suka yi mamaki, kai shi wannan da aka kashe shi har da cewa mu ne, ko ta ya gane cewa mu ne? Su sun ga cewa sun gama sare shi, sun gama kashe shi, to ya zai gane cewa su ne? Mun san cewa Allah ya dama, Allah shine magana matacce. Waɗanda ya faɗa suna daga cikin waɗanda suka tada hankalinsu, su ne ma gaba-gaba suna cewa wallahi ba za su yarda ba. Su ne gaba-gaba ka a ce ai su ne. Yanzu in ko mutum ne ya abu, in ya zo na shi kaɗai ya ta za a ce kai wani kore shi wannan aikin. To amma sai aka gamsu a gaba gaba, wallahi ba za su yadda ba, wallahi ba za su yadda ba. Sai wasu za su sha cewa su ne ma shugaba akan ba za su yadda ba, ashe su suka ma aikata. Ya ce wane da wane, wane da wane, wallahi su ne nan. Ya koma ya gasa abunsa. Su kuma ba kale su, sun aka kashe su. Dama suna so ne su ci dukiyan shi, su kashe shi su ci dukiya. To an kashe su su ma ɗin. To kaga saboda wannan abin. To a lokacin me ya kamata su yi? Hankali sai ya zo musu, sai hankalin bai zo ba. Gane banu Isra'ilan kenan, hankalin bai zo ba. Sai wata kuma abin ta ƙara zuwa. A cikin su fa akwai waɗanda suke ma ƙaryata Allah cewa ba zai iya raya matacce ba. Amma to su ga nan bindi ma aka sa ikon Allah, Allah ya sa ya tashi. Sai su yi wani tunani ba, a su tunanin nan bai so ba. Banu Isra'ila fa kenan, haka sai kasance suke. To Allah ya gaya musu, ya gaya musu wannan mataccen, kuma mataccen ne ya faɗa wanda ya yi wannan aikin, ya ce wani da wani sun kashe shi. Saboda haka shi abin da ya faru. Wannan yaron bai arziki ba, ya yi arziki. Fatan saniya kaɗai babba ne, to ciki fa za a cika, kaga ya yi arziki. A garin ya zama yana cikin masu dukiya, dukiya ne yana da shi. Kaga sun yi arziki shi da mahaifiyar shi. Me ya kawo mishi wannan arzikin? Sanadiyyar biyayya ga iyaye ya ja mishi wannan arzikin. Kaga da ba musu biyayya da ba su mishi addu'a ba har zai samu wannan dukiyan ba, kuma zai ba ya kawo. Amma sai suka mishi addu'a kuma Allah sai ya bashi. Kuma idan mun lura za mu ga cewa a lokacin Annabi Suleiman shi ma akwai wata rana da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu Annabi Suleiman cewa ya je kogi zai ga wani abin al'ajabi. Allah bai ce mishi abin al'ajabi ba, ya ce ko ya je kogi zai ga wani abin al'ajabi. Annabi Suleimana shi ko ya ce zai ga wannan abin al'ajabin. Yana zuwa wannan kogin ya kalle shi gaba ƙarshe, ya kalle ruwan. Daga nan dama shi Allah ya bashi mulkin aljanu, mutane ne, shidanu ne, iska ne, shi komai Allah ya bashi mulkin shi. Sai kawai ya ce ma wani aljani ba zai iya faɗawa nan ya zo min da abin mamakin da ya gani. Sai wani aljani, kishimin aljani, sai ce shi ne na ya ce to wadda daga nan ka zo min da abin al'ajabin da ka gani. Wannan kishimin aljanin ya ba da baya ya albala tun faɗa ciki, yi nitsa tsaye nitsa tsaye nitsa ya nitsa ya nitsa ya nitsa, a ƙarshe kawai can aka shigo. To me ya faru da shi? Kawai sai ga shi to ya fito. To me ka ganin? Ya ce ai shi gaskiya bai ga ƙarshen wannan ruwan ba gaskiya. Ce to tun da bai gani ba, to sai wani kawai sai wani kishin aljini ya ɗaga hannu ya furta min aljini. Sai shi aka ce ya furta min aljini, to shi ya faɗa ya ji ya ga me ya gani. Shi ma ni tsaye ni tsaye ni tsaye ninka na farko ma so biyu ya ninka shi. Shi ma ɗin da ya ga ƙarshen ruwan babalanta ne ga abin da ya gani. Sai ya ce to sai wa? Sai Asif bin Barkhiya ya ce sai shi. Kuma shi wannan Asif bin Barkhiya ɗin shi ba addini ba ne, shi ba shiɗani ba ne, shi ba iska ba ne, shi dai kawai bawan Allah ne, waliyi ne shi. Waliyi ne shi, mutum ne ma, waliyi ne, yanda mutum haka yake haka shi ma yake. Amma kawai sai Allah ya ba shi iko, shi ya ce shi ne nan zai iya. Kawai sai kuma Allah ya ba shi iko, yana zuwa shi ya ce to shi zai kawai ya ambali ya shige ciki. Yana shiga shi ma ni tsaye ni tsaye ni tsaye ninka na ifritu min jini shi ma ɗin su uku. Sai ya je ƙasan ƙasar wan wanda har aljanu sun kasa aikin da yi.
Ƙarshen ruwan su aljanu sun kasa, amma sai kuma ya iya. Bawan Allah mutum ma. Yana zuwa ko sai ya ga ƙasar ruwa. To ko yana zuwa ƙasar ruwan sai ga wani ƙubba. To dai wannan ƙubba sai ɗauko ta. Yana ɗauko ya faɗa ma Annabi da mana gashi ga abin da ya faru. Yana duba kuma ya ga ƙubban nan wani yaro a sujada. Yana ganin yaron nan a sujada, yi mamaki, ah to shi wannan yaron gashi kwa faffara a kan shi, gashi kuma wannan kubban a buɗe take, duka ƙofofinta sun bubbuɗe, ta ko ina sun buɗe, balantane ruwa ruwa mun san dai sai ya shiga. Duk irin wannan ruwan aljani ma ya kasa kai ƙarshen shi, kuma kubba a buɗe, kuma ba wanda ya shiga, kuma bai mutu ba, ba fuffura a kan shi. Sai mamaki, ya ce a to shi ko wannan mutum me faru ne? Sai tambaye shi, ya ga yaron a sujada. Da yaron ya gama sallan shi ya ce to me faru ne? Sai ya ce ai shi yana cikin wannan kogin ne tun lokacin Annabi Ibrahim yake wannan kogin a wannan kubba. Annabi Sulemana ya irga shekarun, ya irga shekarun, za su kai shekara 500, amma baka tsufa ba. Me ya ga cewa yaron bai tsufa ba, bai kuma komai ba. A ya ga shekarun akwai nisa, amma shi bai tsufa ba kuma bai mutu ba. Sai ce kai me ya faru da kai ne? Ya ce ba shi labarin shi. Sai ya ce ai shi ya zama yana mai matuƙan yin wa iyayen shi biyayya, da ya zama iyayen shi sun tsufa ba aikin da za su iya yi, shi ke musu wannan, ya musu wannan, ya ciyar da su, ya shayar da su, ya musu wannan. To ana cikin haka mahaifin shi da zai rasu mishi addu'a, Allah ya mishi tsawon rai, kuma Allah ya sa ya mutu yana mai ibada ga Allah. Kuma ita ma mahaifiyana, ni na birne mahaifina da kaina, mun san ma ni nake goya su. To saboda haka mahaifina ya man, mahaifiyata ta man addu'a, duka ni ita har suka gasu duk ni na birne suka ce Allah mun kuma tsawon rai. Shine har yanzu. Ko ina cikin zama na wata rana na zo bakin wannan kogin, kawai sai na ji fiyau, in fyauce ni, in ji an fyauce ni kamar yadda shawo yake fyauce ɗan ɗan kaza, kawai sai dai ji fiyau an yi sama da shi, kawai shi ma ya ji an fyauce shi. Bai gan shi a ko ina ba, kawai sai ji shi a wannan ruwan a wata ƙubba. Kuma a nan yake cin abinci, wani abinci ake kawo mishi kamar dunƙule haka. To nan abinci in ya ci nan, in yana so ya ji daɗin nama ne, zai ci kamar daɗin nama. Ya ƙara ɓantuka nan kamar dai tuwo haka, ba tuwo sakul ba ne, to irin wannan, to kamar haka yake. Shi kuma na aljinin ne shi. To in ya ɓantara nan zai ji, in yana so ya ji shi kamar na kaza ne, zai ji daɗin shi kamar na kaza. In yana so ya ji shi kamar na menene, haka dai zai dinga jin shi. Kuma in ya ci wannan ba zai ƙara jin yunwa ba, ba zai ƙara jin ƙishi ba. Mutum ko sai mamaki, ya ƙara yin mamaki sosai. A to Annabi Suleiman sai ga a to sun lokacin Annabi Ibrahim, kuma abincin da yake ci, kuma ga kubban nan a buɗe. Zai tambaya ga shin yana so ya ci gaba da zama a nan kubban ne a nan ruwan, ko kuma ya shiga cikin mutane? Sai ce a'a, ai shi ya fi son shi a nan. Kaga ya ce ya fi son shi a nan. Annabi Suleiman ya juya wa mutanen shi bayani, ya ce kun ji biyayya ga iyaye ya ja mishi wannan abun. Kaga ya gabata, ya gabata. Kafin ya juyo bai gago ba, mala'iku sun zo sun fyauce shi, sun mai da shi. Ya juya ne bai ma gaɗa ba, bai ga kubban nan ba. To kaga biyayyan da yaron ne yake ma iyaye, iyayen shi har suka mishi addu'a, yaron nan gashi yanzu ya gabata. To kaga da ba biyayya yake ma iyaye ba, yana musu abin da ba sa so, to kaga hakan ba zai faru da shi ba. To saboda haka iyaye suna da haƙƙi akan ƴaƴaye, su ma ƴaƴa suna da haƙƙi akan iyaye. Su haƙƙin ƴaƴa akan iyaye shine ka kai ɗa makaranta, haƙƙin ka ne wannan. Ka kai ɗa makaranta, ka koya mishi karatu, ka kai shi makaranta. Domin in baka kai shi makaranta fa ba zai san darajan ka ba. Ba ka dinga barin yaro yana yin talla ba. In kana barin yaro yana yin talla, ba zai dinga jin, zai iya zama ƙila haushi ma ke ji. In ya je ya ga baya samun nasara, yawo yana jin haushi kaza na yaro ko dan bai je ba. A'a, ai makaranta kamata ka kai shi, ba ya je yana talla ba. A wannan ba shine zai sa kowa za ka bar su suna wasa, yaro ya zama cewa shi bai san komai ba, iyakan ya ji ya je ta taka kashi. To kaga bai abin da yake so, ya karatu, ya je makaranta, Mai zai kawai ya ce ta daga kashi abin sa ai shi shikenan, ya fito waje ya ci gaba da wasan shi. In zai ci abinci ya koma gida ya ci abinci ya ci gaba da wasa. In zai je baya ya shiga gida ya gama ya ci gaba da wasa. Kaga a ai makaranta za a kai yaro, ba zai na talla ba. In ma tallan ne ba dai ka sa ɗanka zai yi ba, sai kai ka sa shi a makaranta, sai ku haɗa kai duka layin. In abu kaza za a dinga sayarwa, a ce mata kaza za ta dinga sayar da kayan ɗinki, ba a ƙara zuwa gurin wata ba in ba ita ba. Kwara in sai a ce to tattasai ba za a ƙara sayar da tattasai ba sai gurin mata kaza. In za a sai a dinga zuwa gunta. In ana irin wannan haɗin kan ne, to sai Allah ya dinga kawo nasara a gari. Amma ku kuna zaune a gida, kun aika yara su je talla ba makaranta ba, har ɗan ƙananan yara za ka dinga ganin su haka. Wataƙila ma bata girma sosai ba sai ganta da tallan albasa. Sai kuma aka nan wai ana so ne wai a samu nasara a ci galaba, wai a samu abin da ake so. Ai da sun yi karatu ne kun sa su a makaranta, to da shi ne ba zai sa ku yi talauci ba. Amma zan Allah ya ce la faqar ba da ilm. To sun ilimi, kaga ba za su yi talauci ba, sun samu kuɗi za su dinga baku. Amma kun bar yara a talla, me za su samu? Ba abin da za su samu. Domin in ka ba ka kale yaro ne a gida ko ka kale shi a waje, in ya gama abin da zai yi dawo gida, shi zai sa yaro ba ilimi, bai je makaranta ga darajan ka ba. Zai iya ya ga ya ƙarfi ya zo ban maka ya kai maka nushi, kana mahaifin shi ma, tun da ya ga yanzu ya fi ƙarfi. A kaga da ka sa shi a makaranta za a faɗa mishi darajan ka. Amma ka kale ɗa a gida yana wasa haka, za a kai lokacin da zai ga shi ya yi ƙarfi, zai je kai maka nushi bangaje ka yi mamare ka, ka dinga tunanin kai wai wannan ɗan ne zama kaka, baka kai shi makaranta ba. Ya taɓa faruwa a lokacin Sayyidina Umar, wani mahaifi ya je gona shi da ɗan shi, kawai ya ga yaron nan ya kai mishi duka da sanda, ya ga fitara mishi sanda haka, ɗan yaron ne kace shi kai. Mahaifin nan da ya cakun wuyan yaron nan ya kai shi gurin Sayyidina Umar, ya ce ya amirul mu'minin, na kawo maka ƙara wannan ɗan. Ya ce mene? Ya ce yaron nan nawa ne, ya raina mun wayo. Ya ce mene? Ya ce ka faji kawai na je mun je gona ni da shi, kawai ni na juya ne na ji kafkan sanda kawai rubub a baya kai, ni ko ban san me na yi mishi ba, kawai yaro so ka kaɗan kashi na ta kai mun dukan rubub rubub, me na mishi? Yaro ya raina ni. Sai ya ce a'a. Sai Sayyidina Umar ya ce tabballaka kai canka, mahaifinka za ka zo ka duka? Baka da hankali ne? Zo mahaifinka za ka zo ka duka? Sayyidina Umar ya miƙe ta ko takobin sura kaɗan ya sage wa yaron nan kai, saboda iyayen shi. Mahaifinka za ka zo ka ce za ka duka? Ka ɗauko takobi zai sare ma ɗan takobi. Sai yaron nan ya ce a ya amirul mu'minina, tambaya ɗaya nake da shi. Ya ce ni tambayan ka. Ya ce ni dai mene haƙƙin ɗa akan uba? Ya ce haƙƙin uba dai akan ɗa shine kai yaro makaranta da mashi tarbiyya yayin da zai san darajar shi. Ce to ka gani dai alhamdulillah yanzu tun da ka fahimci abin da nake so, wannan mahaifin nawa bai kai ni makaranta ba, kuma ka ce haƙƙina ne bai kai ni makaranta ba. Kuma sannan na biyu sai wani haƙƙi ya ce na farko dai haƙƙin da mahaifi yake da shi akan ɗa shine in zai aure kar ya auro mata ballagaza, a'a ya auro za ta dini ne ba ballagaza ba. Kuma domin in ya auro ballagaza kaga sai ta haifar mishi ƴaƴa ballagazu. To sai ya aure za ta dini kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ta dini ma'abociyan addini, kaka je ka auro ballagaza. Kuma sannan bayan agon aure sai ka ya faɗa ka kai shi makaranta ne, ba ka ƙale shi yana talla ba. A'a, ka kai shi makaranta, in ma ba kuɗi sa shi makarantar da ai akwai makarantar kyauta, akwai na gwamnati. To bayan na gwamnati ai kuma akwai ma na addini da ake shi ba tare da ka ba da kuɗi ba. Iyakan na ɗanka ne wannan kuɗin zai yi amfani ne a na ɗanka. Ka kai shi makaranta za a mishi karatu shi, iyakan dai abinci ne wannan za ka kawo mishi abincin shi da zai dinga ci daga shuɗin shi, za a mishi dai karatu, amma dai abinci ne ba za a bashi ba tunda kowa yana ta kan shi ne. To kaga amma in na kuɗi ne shine za a ba da kowa kuɗi, za a dinga siyo abincin da za a ci. Amma wannan kuɗin ka zai yi amfani ne a wurin ɗanka, ɗanka ai za ka siyo ma abincin nan. To ka gani wannan shi daban. To in dai ka sa shi a makaranta yayi karatun, Kuɗin da ka samu ko ga kwaki ne ka dinga kai mishi dan kuli-kuli, ko yana haɗawa ko kuma da ruwa ga suga ya dinga sha, ana da mishi karatu dai. Ai akwai makarantun na sadaka kuma na addini, za a faɗa mishi madaranka, amma ka ƙi kai shi nan, ka ƙi kai shi na kuɗin, ka ƙi kai shi na kowanne, ka haɗa kana bar yawo a talla, zai gane darajanka? Ta gana ma an ka matsa mishi je ya ce kai ba zai ba zai ba. Amma da kana makaranta ka kai shi, kana cewa ya zai tun da ya san darajanka, an faɗa mishi darajanka, an faɗa mishi in bai bi ka ba ga abin da zai faru. Amma ka bar yaro shi ma ya zama ballagaza kenan. To kai sai wannan mutumin ya ce mu sai na Umar, to ni mahaifina fa ya auro mata ballagaza ce, ya je ya auro mata baiwa, ba ta da darajar komai, batun darajar ta kowa yana mai da ita wannan, kowa ya mata gashin mutuncin da ya ga dama, ya auro ta ballagaza ce. Kuma sannan na biyu kuma na girma tun ina ƙarami bai kai ni makaranta ba, iyakan daga in je gona sai in je gona, shi kenan abin da ya iya, amma ba abin da ya iya. Iyakan ya ce zo mu je gona, in je gona, a yi ta aiki, a yi ta aiki, a dawo gida, a je gona, in ta aiki, in ta aiki. Ni to ina cikin aiki na, ko sai na ga ya raɓo min tagurina, shi ka gurin shi can ya raɓo min tagurina, ni ban san shi ba ne. Ni na sha sani ya ce to ta wurin kawai aga abun ga abinci kawai ga ka masa duka, tun da za a ai su sanu da sanda ake dukan su. Kawai shi ma din yana aiki ga sanda kusa, ya je kawai dai an taɓo shi, ah, ko gabka ba sanda, ashe shi ma fin shi gabka ama, ah, mahaifin shi ne ya jawo shi ya cakin wani sai kai ni gunka. Sai na Umar ya ce taɓa ka wani guri za ka zo kana wani magana, ashe kai ne ma baka ba ɗan haƙƙin shi ba, tashi ka bango. Mahaifin ne ya tafi. To ka gani, saboda haka haƙƙin uba akan ɗa, kai ma ɗa kana da haƙƙi ka bi iyayenka, in sun ce kai ka yi, in sun ce ka bari ka bari, kar ka zamo kaga cewa ai in sun ce kai kana yi, in sun ce ka bari kana bari, ba fa shikenan ba. Ko a abinci kar ka bari iyayenka suna shan koko, kai kana cin indomi. Illa kai za a yi sahur, kai indomi kake ci, su kuma suna cin tuwo. Ka ba su da tuwo mai kuka, nawa ne fi daɗi? Ka san naka ya fi daɗi, ya ma fi cin haɗi. To a'a, kai sai ka ba su indomin nan, kai kuma sai ka amsa to ka ci. Ko kuma su ƙila kai kana son shayi da madara ne, ga kuma biredin ka, su suna shan koko, ba suga ba ƙosai ba komai, a sai ka kai musu kai shayin nan naka ɗan kakkaura, kai sai ka amsa koko kana sha. Ka san su iyaye da sosai, suna tausayi da masu iyaye, za su gwammace su su tsaya a yunwa akan kai ka zo na a yunwa. Za su iya tambayan ka kai ka sha, an ka ce musu fa a'a, za su ce a'a kai ka sha. Amma in ka ce musu a'a ko ba gaskiya ba ne, zarna ne za su sha. To amma su dai tausayi, ko ka girma ko ka kai zamɓalele ne, za ko sun tsufa ne ba ƙarfi haka dai, in dai ka kawo musu abu in za su ce ka sha, in ka ce musu a'a baka sha, sai su ce a kai ka riƙe, ka bai zamɓalele kana a, za su ce kai ka riƙe tun da kai wani saya ba, suna tausayin ka. To amma kai kuma ba za ka ba su haƙƙin su ba, kai ma ka ba su abin da kaga suna so. In suna son ɗan kilishi ne sai ka dinga kai musu, ko lemu haka, lemun ɓawo ne ko lemun kwalba ne, to sai in ka kawo ka dinga ce a kai ma mama na wance, a kai mata, ko kai ka kai mata. In ka zo gida ka ce to gashi mama, sai kai ka koma. In ta ce kuma kana shi, ai ka ce ai kai ka ma sha, ko ka ce ai kai ka ƙoshi akan dai ita ta sha. Kaga haka za a iya lokacin da kana mata haka, za ta dinga a alama na albarka, almaka albarka, har za ta furta ta maka addu'an kirki, kuma Allah sai ya fa amsa. Allah kuma yana amsa, sai kai arziki, lafiya da kanta za ta zo maka, arzikin ne, dukiyar ne da kanshi zai zo maka. Kaga duk wanda ke bukatan ya arziki, ya dukiya, lafiya ne, kuɗi ne, menene, ga magani nan a sa'a. Abin da za ka yi, ka bi iyayenka. Ko ya kake kana bukatan wani abun, bi iyayenka. Arzikin da kanshi zai zo maka, kuɗin da kanshi zai zo maka, lafiyan da kanshi zai zo maka, hatsari da kanshi zai zo maka. Saboda mene? Ka bi iyayenka, ka kyautata musu. Saboda haka biyayyan iyaye abu ne mai muhimmanci. Duk wanda yake bin iyayensa to sai fa ya arziki. In kuma baka bin su, ba za ka taɓa yin arziki ba. Ko wurin gwamna ka je, in za ka bin iyayenka, kuɗin yanzu za a ba da su.
Su gama aikinsu. Kaga tun da baka bin iyaye. Saboda haka wannan bin iyaye yana da cikin alƙawarin da Allah ya yi da su bani Isra'ila. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa zulqurba, da makusantanka. To wa zulqurba, Allah ya ce da makusantanka, yana daga cikin alƙawarin da Allah ya yi da su bani Isra'ila. Makusanta ka kyautata musu, domin cewa in ba ka kyautata wa makusantanka ba za su dinga jin daɗi ba. Ƙila ka ɗan yanka nama ne ko kaza, ka cika romo, ka sa ɗan romo romon nan ta ci mai. In ma ka sa romo ɗan kaɗan ne, a ƙara zuba ruwa, a ƙara cakuɗawa da magi, ya daɗi dai sosai. To in ka gama, in ka yi farfesu kai ko zallan nama kai, to sai ka kai musu. Ba su zamo suna jin ƙamshi ba, ba su da shi. A'a, in su za su ji ƙamshi ko ba su ji ƙamshi ba ko ba su sani ba, kawai sai ka ce a kai mu wani. In ka kai mishi zai ji daɗi. Ya ce a'a, daga wani ne, to ina godiya, zai ji daɗi. Haka ko wani abin zai faru da kai, ba zai so abin ya faru da kai ba, saboda kana kyautata mishi. Amma ka iyakan daga ya dinga jin ƙamshin abinci ba ka kai mishi, iyakan ƙanshi gaban shi kenan. Amma ko bai ji ba, ko ya sani ko bai sani ba, kana kai mishi, kana kyautata mishi, zai dinga jin daɗi, yana jin daɗi saboda kana kyautata mishi. Amma in ba ka kyautata mishi, ba zai dinga jin daɗin zuwa yana mu'amala da kai ba. Zai ma iya zuwa ya zo ƙofa gidanka ya ce ka fito ku yi ta labari abun ku, yana jin daɗi. Zo ka kai mishi ziyara, ya kai maka ziyara. In ma na da wani kuɗin ne, in ka ce za ka zo za ka kawo ziyara, sai ce to zai yi yadda zai yi, kowane irin kuɗi ne dai, ko bai da yawa, zai riƙe kyautata maka, ce to ga wannan, ko ka hau mashin da shi, ko ma ga gidanka ga nashi ne, sai ce ko ka hau mashin da shi kawai dai don ka ansa, kai ma ka ji daɗi, ya ji daɗi. Kaga in kana wannan, to makusancin ka zai ji daɗi. Saboda haka to ga maganin tsari shi kuma, duk wanda yake son Allah ya tsare shi daga makiya ne, masu dana, yan kidnapping ne, yan fashi ne, yan daba ne, ya dinga sada zumunci. In kana sada zumunci, Allah zai dinga tsare ka saboda ka bi umarnin shi kuma ka sada zumunci. Su ma ɗin za su taimake ka in wani abun zai faru da kai. In wani mutum ne zai cutar da kai, za su taimake ka, su ce ba isa ba, wannan da a cutar ba su yadda ba. Saboda mene? Kana kyautata masu. Kamar yadda ya faru wata rana, wani mutum a nan, wani mutum ya kasance Alhaji ne, yana da dukiya. To dukiyar nan nashi ya kasance ba a banza yake yi ba, yana ba marayu, miskinai, makusantan shi. In ya fara da 'yan cikin gida, ƙila Allah ya hore mishi kuɗi, sai ya rarraba makusantan shi. In ya gama 'yan gida, a gida sai ya ce a kai mu wance, a kai mu wance, 'yan gidansu ne. In ya gama da 'yan gidansu, sai waje kuma, a wajen makusantan shi, ya kai mu wane, ya kai mu wane, ta nan ya kai mu wane, ya kai mu wane. Inda kuɗin ya ƙare, to kaga nan ikon shi ya ƙare. Kuma shi wannan mutumin ya zamo dukiyar da Allah ya bashi, Alhaji ne, yakan yanka sa ya rarraba mu makusantan shi, ya rarraba musu, ya rarraba musu, ya kan makusantan shi. To wannan kaga dukiyan suna jin daɗi. To wata rana 'yan fashi suka zo garin. To suna zuwa ko garin, a dama yana kyautata wa makusantan shi. Sai ko da yan suka zo, in mun zo gobe dai za mu ji cikakken bayani a nan. To za mu tsaya. Fatan abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladan shi, abin da muka kuskure kuma Allah ka gyara mana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah da manzon Allah ya ƙara mana fahimta da ganewa.
Akramakallah, masu kallon mu ta online akwai wani ya rubuto yana so a mai bayani game da ƙubba.
Wannan ƙubba dai da muka ji, inda muka ji lokacin da Annabi Suleiman ya je wannan ƙubba, Hausa dai sunan shi darbuka. Shi ne abin da za ka gan shi ana rufe saman shi haka, inda ake masu kai irin 'yan da haka sun fi amfani da shi. In an rufe nan saman, a rufe nan, to a kan doki ko a sa a kan jaki, don an sa shi yana tafiya ko basaraki, duk faɗan da za a yi shi yana ciki. In za a yi ruwa ba zai same shi ba, tunda an sa mishi wannan darbukan. To kaga ko yaƙi ake, shi yana cikin abin shi, Ana ma kulle shi, to in an kulle kawai shi ba zai ma ga me ake yi ba, iyaka ya ta yaƙi kawai. Dama akwai wanda zai zo na a gaba, wanda kuma ya zo na a gaba shi zai dinga yaƙin, ko kuma kana ciki tun da kai kana ganin mai mulki ne kai. To kaga wannan shine darbuka babba kenan.
Na'am. Sai shi kuma wannan yana cewa jiya an ce za a yi tambaya game da bautan ɗan maraƙi, yana so a ƙara mai bayani a karatun jiya kenan.
To karatun jiya dai da muka ji bayani akan cewa bautan ɗan maraƙi da su Banu Isra'ila kafiransu suke aikatawa, suna bautan ɗan maraƙi. To shi wannan ɗan maraƙin wanda ya fara ƙirƙirar musu ɗan maraƙi shine Musa Samiri. Shi ya fara sa musu san ɗan maraƙi, ya ƙaga ya ce to abin da zai a yi, ya same shi ya haɗa ɗan maraƙi a gabansu sai ya ce shi ne Allah. Lokacin Fir'auna ya zo shi kuma Musa Samiri, lokacin Fir'auna yana tsantsan kashe ga maza. To a lokacin Musa Samiri ya zo. Shi kuma Musa Samiri mahaifiyar shi baɗala ta yi, ta je ta yi zina ne. To da ta yi wannan baɗala kuma sai tana tsoron Fir'auna fa zai iya kashe mata ɗanta, kuma za a azabtar da ita. Shin ta ina ta yi wannan baɗalan? Wane mahaifin shi a baɗalan ma? Zuwa ta sada ta yi wannan abin, za a azabtar da ita da shi mutumin ɗan kuma a kashe shi. Da ce kai wannan dai ɗan zan so a kashe shi ba. Ta je can daji sai da ta haifa ɗan. Bayan ta haifa ɗan kuma sai ta jefa shi a wani kafi. Musan kafi shine wani za ka gani abin ne kogo dai na ƙasa, shi na dutse za ka ga shi ne gagu, wanda musan Allah je gagu Hira shi ne na dutse. Amma wannan shi kuma kafi ake ce mishi na ƙasa. Za ka ƙasa ya taru sai wani ɗan rami haka. To a ciki ta jefa ɗan nan ta ce Allah ya halicce ka ko to ya raya ka, ta tafi abinta. Shi ko Allah ya ce ah, ni na halicce shi, to ni ko zan raya shi. Ya ko Allah ya raya shi. Allah yana aiko mala'ika kullum, yaron nan sai ya ga mala'ika, mala'ika kullum sai ya zo mishi yana renon shi. Ana cikin haka shi ko yaron nan bai taɓa fita daga wannan dajin ba. Shi mala'ika Jibril kawai ya sani, bai san kowa ba in ba shi ba, shine uban shi, shine mahaifiyar shi, shi ke mishi komai, yana mishi wannan, yana mishi wannan kawai. Kai sai wata rana ɗan sai ya zo mishi wata kaɗi ba tashi wanda ya saba. Ya ce to kai ba ka da wayo, kowa yana sha'anin shi a duniya, kowa ya fita, kowa yana sha'anin shi, amma kai an baka kai a dajin nan kana zaman ka, baka da mutane, baka da jama'a, ba wanda ya san ka ban da mahaifiyanka. Ya ce ai kai ba abin da ka sani, ka san mene wanda ke suwa makan nan, ka lura in ya zo in ya taka wani guri ba ka gani wani guri yana numfashi yana motsi haka? Ya ce yana gani a tafin kafan shi in ya taka ƙasa. Ya ce ka ibi ƙasan nan ka je cikin gari, na ce maka 'yan garin nan ba su da wayo, hashi ɗin ya san su. Ya ce ba su da wayo, kana haɗa musu ɗan maraƙi ka ce musu shine Allah, yanzu nan za su yadda. Sai kai mutane. Shugaban Musa Samiri sai ɗan ya zuga shi ya mishi kuɗi ba. Ce zan yi mutane. Ya ce ha mallam ai ba magana. Ya ce to ai shikenan. Ai kuma mala'ika Jibril ya kawo mishi abinci ga tafin kama kafan shi, ya tafi kawai sai ga tana motsi tana numfashi ƙasan. Ta to ai alhamdulillah. Ya ibo gurin ya sa a leda ya kulle ya rufe ya damƙe ya ɓoye. Ya gama cin abincin shi ya ɗau hanya ya shiga cikin gari. Yana shiga ko yana zuwa sai ya ga ba annabin da yake kiran su. Dama shi ɗan ya ce za ka ga ba annabi to sai ka yi haka. Ce to da ya ga ba annabi, Musa Samiri ko ya zo ya ce musu to ya ku mutane, kafin mun misali suka ce na'am. Ya ce Fir'auna da yake ce muku shine Allah ƙarya ne, ba shine Allah ba. Kai ka ce zai musu nasiha ya ce ƙarya ne, Allah ne Allah. A'a, ashe kai malamin ka baban zai ce baki ne ce Fir'auna ba shine Allah ba. Sai shi ko ya ce to Annabi Musa da yake ce muku Allah to ba shine fa Allah ba. Kaga a nan ya bata abin. Su za su so ko ya ji cewa ana za mu dakata nan, za mu sa aya da fatan Allah ƙara mana fahimta da ganewa. Allah saka mu iya mu da alkhairi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka kuskure kuma Allah ka gyara mana.
Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara shi Ɗahiru Usman Bauchi zan kwana. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد.
An kalli tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa tare da majabakinsa Alaramma Malam Mukaffam. Tafsiri ne da Zakir MS Ali yake gabatarwa a majalisinsa da ke Sayarot Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Kada dai amanta, za a iya kallon wannan karatu da sauran karatuttukan Young Sheikh Zaria a manhajar Facebook a shafin Garkuwar Makarantar Zazzau. A madadin kowa da kowa da suka yi hidiman kawo muku wannan tafsiri, muke cewa bisalam.